بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام
وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Alaramma kenan ya ce tun da an saddake a saddake. Allah ya maka albarka, ya yi muna gaba ɗaya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيا قلوب المتقين ونورها وألهمها وأدبها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي في السماء ملكه وفي الأرض سلطانه وفي البحر عظمته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلاة الله وسلامه عليه الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وفي السنة كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بها فقد عاش في نور النهار إذا تجلى، ومن تركها فقد هبط في ظلمات الليل إذا يغشى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، والدلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jinjina da yabo da kambamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya muna baiwa ta lafiya kuma ya kawo mu wannan lokaci na 23 ga watan Ramadan, wanda kuma insha Allah ita ce rana ta ƙarshe da za mu rufe wannan karatu mai albarka. Allah mu ne maka godiya da wannan ni'ima da kai muna. Muna miƙa salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda na bi shi da kyautatawa zuwa ranar tashin kiyama. Bayan haka, ya ku uwayenmu masu albarka masu daraja, mu ne muku sallama ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku, ita ce amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya biya muku bukatocinku, matsaloli Allah ya koranye muku, Allah ya shirya muku 'ya'yanku, ya shirya muku zuriyarku gaba ɗaya, ya shirya muku mazajenku. Ni alaran wurin sai na ga wai mutane ɗaya na kowa.
To Allah ya karɓa mana. Alaramma, bara an bi ni addu'a ko? Ban ji daɗi ba. To bana insha Allah za a yi addu'a bakan damiya aka ce ko? Za mu yi addu'a insha Allah mai tsayi isassa insha Allah. Yanzu karatun da za mu yi ba zai wuce minti 25 ba ko 30. Saura waɗanda suka turo addu'o'i ne za a karanta, sannan mu yi addu'o'i masu tsayi. Dan Allah ya karɓi ibadodin da muka yi, matsaloli higushe muna, kuma ya nuna mana wata shekara cikin albarka da ƙoshin lafiya. Alaramma, ka san inda muka kwana, amma kana iya yi wa ribas wannan aya wadda ka karanta muka kwana gare ta, ka yi ribas ka tashi gare ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Allah ya ce kazalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq. Allah yana magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ni da ke mai saurare da alaramma da ya karanto. Asali annabi ake faɗa ma, mu ga mu muna nanatawa. Allah ya ce kazalika, kama haka ne, na qussu alaika, muka labarta maka, min anba'i ma qad sabaq, daga wani labarai na wasu ababe da suka faru suka gabata wanda kamin ka zo an yi su, amma ga su mun zo muna labarta maka su kamar kanana aka yi su. Allah ya ce wa kada haƙiƙa atainaka ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atainaka min ladunna dhikra, mun baka alqur'ani daga wurinmu. Mu ƙur'anin da muka baka daga wurinmu yake, to mun baka wannan alƙur'anin daga wurinmu. Kenan ya bayan Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafa alƙur'ani zikiri ne, ki zamo mai yawan zikiri. Bayan Allah na gari suna yawan zikiri, to kuma duk zikirin da zaki bai kai yawan karatun alƙur'ani ba. Wanda na gaya muku kwanan baya cewa magabata saboda sanin falalar karatun alkur'ani, ko cikin Ramadan ko ba cikin watan Ramadan ba, a watan Ramadan Imamu Shafi'i yana sauke ƙur'ani so 60. So nawa? So 60 a watan Ramadan. Kun ga kowace yana cikin zikiri kenan. Wa kada atainaka min ladunna zikira ko? Dan haka ya uwa mai albarka, Ramadan ya fara bye bye. In ke Allah ya taimake ki kina mai yawan karatun Alkur'ani cikin watan Ramadan, to kakki daina dan Ramadan ya wuce. Illa in Allah ya taimake ki ke sauka 10 cikin wanga wata, to da Allah in an kai ta Ramadan ki ƙoƙari duk wata ki sauka 2. Ki ƙoƙari duk wata ki sauka nawa? Kenan duk sati biyu ki sauka nawa? Ɗaya. Duk sati biyu ki sauka ɗaya. To duk abin da aka buƙata na zikiri ke kammala, kuma ladaki Allah ɗaya san adadinta, Allah ɗaya ya sani. Kuma cewa sai sati biyu zaki sauke, yana ganin ba takurawa ciki, babu me? Duk sati ki hizo 15. Hizon nan 15 irin su alaran mayan sun ka zauna minti 30 sun ƙare sun yi gaba. Sun yi nawa? 30 sun jaye sun yi gaba. In an samu shiririta da yan laƙai-laƙai a sai a ja zuwa minti 40 zuwa 50 zuwa awa guda an samu shiririta. Amma dai in faka-faka za a ci ne zuwa minti 30 da wani abu an jaye 15 ɗin nan an yi gaba. Ina fatar an gane. To ke cikin sati ɗaya hizo 15 ya wahala ciki wallahi, ko kina kwance kina jaye wa'annan, ko da kwance ana jaye su. Allah ka ba mu ikon lazimtar zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Alaramma Allah ya ce ni
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Tazarci.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Da Allah ce wa kada atainaka min ladunna zikira, shine Alqur'ani. Sai Allah ce bari a gaya muku, man a'rada anhu, duk wanda ya kau da kai daga Alqur'ani, bai karatun Alqur'ani, baki karatun Alqur'ani, baki tadabburin Alqur'ani, baki aiki da Alqur'ani, ba ruwanki da Alqur'ani. Allah ce duk wanda ya yi haka, fa innahu ya hamilu yawmal qiyamati wuzra, zai ɗo turin nauyin zunubi ranar kiyama a kansa. Ya uwa, in baki karatun Qur'ani akwai matsala fa. Cikin kau da kai ga Alqur'ani akwai rashin karatunsa. Wai ka san ma abin mamaki, za ka ga wata bata iya karatun Qur'anin ba, kuma wallahi bata taɓa damuwa ba, bata taɓa damuwa ba. Yau da za ka ce ta karanta ma Fatiha, in ka ji ana siraɗan mustaƙima gairin mangalubi walal lalina, wai wadda ta iya tawa mai ƙoƙari tawa Allah ran sai ka ji kamar an sa yuka ana yankan zuciyarka. Amma in dai lamari ne na duniya, za ta yi ƙoƙari sai ta iya. Amma Alƙur'ani ya kai ba ta da matsala, in dai ana bubbugawa ganin ta kai buƙata ta biya. Kina cikin waɗanda suka kau da kai da Alƙur'ani. Wadda ta ƙi koyon Ƙur'ani da gangan ta iya shi, to tana cikin wadda ta kau da kai daga Alƙur'ani. Dama kau da kai ga Alƙur'ani abu biyu ne. Abu nawa ne? Rashin aiki da shi, rashin karatunsa, su ne kau da kai ga Alƙur'ani. Baka karatu ne kuma baka me, baka aiki da shiya. Ya yi uwa mai albarka, shi wa Ƙur'ani duk mai karatu ne, kwalli zimci Ƙur'ani ko aka aiki da Alƙur'ani, albarka Allah zai maiwa, wallahi zai yi albarka. Ko kau da kai daga Alƙur'ani, bai karatun Alƙur'ani, bai aiki da Alƙur'ani, to hasara ta tabbata gare shi da rashin albarkar rayuwa. Ko da ko kina ganin wannan matar tana samun abubuwan take buƙata a rayuwarta, ki lisawa ta cikin hasararru, wallahi hasarara ce, rayuwarta ba ta yi albarka ba, wallahi ba ta yi albarka ba. Babu abin da albarkar rayuwa ka samu kanka a addini, ka samu kanka ka yi kam, ka riƙe karatun Alƙur'ani, kana aiki da Alƙur'ani, ko baki da ko sisi, rayuwarki ta yi albarka. In ko duk kuɗin duniyar ga an tara miki, baki iya karatun Ƙur'ani ba, baki aiki da Alƙur'ani, to ke ta number one in ana biɗa hasararriya, in an ka kawo ke ce number one first class, ke ce first class. Arama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai complain, ya kai ƙara, yana faɗa ma Allah cewa jama'a tewa suna ƙaurace ma Alƙur'ani. Shine nika son dan mu ce ƙauracewa guda biyu ce. Shi mai ƙaurace ma Ƙur'ani, za mu ji irin siffar da an tashi ranar kiyama ba sai ke tambaya ba, da ke ganta kina gane ba ta karatun Alƙur'ani, da ke ganta kina gane me ba ta aiki da Alƙur'ani. Amma na Annabi yana ba da complain ne a cikin Suratul Furqan, Annabi yake cewa:
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Wa qala rasul, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ar-rasulu nan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya rabbi ko wa qala rasulu ya rab, sai manzo Annabi Muhammad ya ce ya Ubangiji, inna qaumi, lalle jama'ata, wasu jama'ata, al'ummata, ittakhadhu hadha alqur'ana, sun riki wannan alqur'ani mahajuran, abin ƙauracewa. Abin ne abin ƙauracewa. Ƙauracewa nan alhijrani, hijrani, hijrani qira'atil qur'an wa hijranul amali bihi, ƙauracewa dan rashin karatun Alƙur'ani da rashin aiki da Alƙur'ani. Sai ka ga rayuwar wata, ka ga rayuwar wani a matsayi ne musulmi, shi bai karatun Alƙur'ani, Bai shawa karatun Ƙur'ani, bai iya karatun Ƙur'ani ba, bai son ɗiya ne su iya, bai damu da ɗiya ne su iya ba. A gidanta ba a sauraron Alƙur'ani. Kullun kayan kallonta, duk abin da aka haɗa mata na duniya na kawai, babu Allah ciki, babu Allah ciki. In ka ga tasoshinta a kayan kallonta, su Arewa ne, su Tauraruwa ne, su MBC 1 and 2 and kaza, da sauran da kaya na shiririta wanda babu tashoshi waɗanda a ce Allah ne kawai, irin su Sunna TV, irin su Manara, irin su Wusel da sauransu dai, waɗanda ake karantar da addini. Sai ka ga ba ta ko buƙata kan ma a sa mata su, kan ma a sa mata su. Ita waɗanne tashoshi ne ake duniyanci, ake lalaci, kawai shine burgewarta a rayuwa. Ba kajin makaranta na duniya suna tashi a gidanta, suna tashi a falonta, suna tashi a wayarta. Ita ba ta iya karantawa, ɗiyanta ma ba ta damu da ɗiyan su karanta ba, kai ba ta ma damu da ɗiyan su yi karatun Alƙur'anin ba. Za ka ga shi yasa an raina Islamiyya, saboda Ƙur'ani ba ɗaukai komai ba. Ana ganin marasa aiki na ma ka riƙe Ƙur'ani. Abinda ma kuka ɗaukan mu cewa mu ba mu da haraka yi, shi yasa muka zuwa islamiyoyi, ba harakokin yi abba mu da ba. Shi dai Allah na zaɓan mu haka, wallahi Allah na zaɓan mu haka. Wallahi ko an ce ina zama wawa haka ban yadda. Ɗan kasuwa ni tashi, wallahi Legas nika zuwa, ina iya wata 6 kan da in dawo gida, kuma kuɗi nika samu wallahi. Yanzu na ni zan bawan Allah. In kun gane wancan ko can ba Allah, amma ba irin wancan wanda kun gane wanda in gani kaji dai. Yanzu na ni zan gane nan daga Islamiyya sai Islamiyya. Ina kai gidan dare da sahi wurin ummahatu, ina kai da marce gidan dare ka dawo, an dawo da dare an sallar isha'i, ina kai wurin wa'azi zamuna, ina Budinga, ina Gada, ina Tangaza, ina Birnin Kebbi, ina Kano, ina Abuja, ina wani sai ya haza kuma in ka te kuɗi haka samuwa, dan wani haka ya zato. Ana zaune ɗaya da mu shi ma da yake matashi na haka, sai ka ga ɗaya na bugo musu in ce ku to mu tai, an ce mu tai wa'azi, sai a tauye su. To Allah na zaɓan muna, ba wai ba ko da ko muna ci da kanmu wallahi. Sannan wallahi da kuka gani nan na iya bi da kuɗi har wanda ba ku zato, wallahi na iya shi wallahi. Kuma kowane iri aka yi wallahi ina iyawa, ko ginan masai aka yi da a samu kuɗi ina iya shi wallahi. Ni ban taɓa ganin abun da ban iya ba, in dai halal ne na bi da kuɗi ban taɓa ba. Amma kuma Allah sai ya zaɓa mimmi wagga hanyar. To tunda Allah ya zaɓa min wagga hanyar, me ya kamata mu yi? Sai mu karɓa hannu biyu mu yi godiya. To wasu sai su ɗauki cewa rashin aikin yi ne, ba rashin aiki ba ne. Wannan aiki ne mai mahimmanci. In ka ga Allah ya aza haka ne, to ka gode ma Allah, zaɓen Allah ne, dan aiki ne na manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. To amma sai ka ga ɗiyanta bata damu da su ta Islamiyya ba. Shin ba ku zuwa? Wallahi ma ba mu zuwa. Shikenan, babu matsala. In za suna, in Asabar ne da Lahadi da aka ba da yan kuɗin break, sai ka ga in boko za suna, sai an yi musu sayayya mai kyau, an dafa musu indomi da kwai. Da kwai. In yara na yan ƙanani, har da alawa sai an saya, har da alawa. A biɗo mai agwagwa in ba su da agwagwa, a biɗo mai mashin in ba su da mai mashin, in mota gare su a biɗo. Wani ma mota ya sai ya ce a zan kai su ɗai, amma ba a kai su Islamiyya. Monday zuwa Juma'a kullum tun da safe da mota aka kai su, mai mota na nan sai ya tsaya yana jira su shiryu. Amma Asabar Lahadi sai rana ta yi karan can tana tashi sallah asuba aka tashe su su gyara ta yi komi. Amma ran Asabar ran Lahadi sai 8:30 ƙarara sai a tai a tashe su, a ce to Islamiyya wa ce to mama, sai a dan babbaka musu dan abin da annan, sai a ce ku tahi. Ina mai mota bai tahowa wurin Qur'ani za ana to Qur'ani girma gare. Qur'ani suna ganin ba a zama gwamna, gwamnan mai gwamnan banza. Yanzu mahaddaci Alqur'ani kina ganin bai yi gwamna ba? Bai yi gwamna ba? Ko kuɗin da kuka gani da jiniyar da aka yi mai da yadda ya ga dama. Na rance da Allah, yanzu wa gwamnan Sokoto? Wa gwamnan Sokoto? Ahmed Alu.
Na rance da Allah da ya halice ni ya halice ku, ranar kiyama sai ya ba ku tausayi. Na rance da Allah sai ya ba ku tausayi. Wallahi sai ya ba ku tausayi. Kuma sai ku yi wa Allah godiya da bai ba ku jagoranci ko guntu ba. Ine muku rantsuwa da Allah, duk wadda a wurin ga da ɗiyan da za ta haihuwa in ba su haddace Ƙur'ani ba, ranar kiyama sai sun yi gurin da sun zama haddata Alƙur'ani. Kun ga Allah ran manga, in an je gaban Ƙur'ani, in an je kiyaman nan, bayan an gama hisabi, sai Allah ce to yau alaran mason ni kai karera min shi irin yadda ka karera shi Sultan Dasuki. Kuma matakai gidajen aljanna gwargwadon adadin ayoyin Alƙur'ani suke. Nawa ke haddace? Fatiha ko? Da Falaki, da Nasi, da Kulhuwa, ko Alamtara zuwa Nasi, sura 10 ko izo guda. Amma wa billahi lazi ta iya babbaka turanci da kowa tana yi ne da kowa. Kaga tana wani abu, tana wani abu, tana in ma wai yanzu ita ma abin da taka kunya, wai ka san wani lalaci da ya shiga mu, shedan ya riga ya lalata mu. Wai yanzu ta hijin kunya a ce bata iya turanci ba da a ce bata iya karatu Alkurani ba. Ni ba ko larabci ne ka magana bai aje larabci. Yau ta hijin su yi waɗa a ce takwala baki iya turanci ba, ta hijin ciyo da a ce mata jaka baki iya karatun Qur'ani, ta ce oh ai ba ni ya ban iya karatun Qur'ani ba, amma in kice bata iya turanci ba to daɗa ke ci mata mutunci ba. Wai ke ce ita ba kowa ta ba. Turancin ni turancin banza. In kai lada nawa aka baka? In kai kura zunubi nawa aka baka? Ni yanzu da ban iya shi ba, in ni baba ko shi zunubi aka bani ko lada? Ko guda babu. Amma Qur'ani ni karanta akwai lada ko babu? In na yi kuran ganganci akwai zunubi ko babu? To in ba shi ba kika gama kayan banza da Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ya bashi Qur'ani ya kalli wata ni'ima ko mulki ko dukiya da an ka ba wani, ya ga cewa wannan da adda wani mulki ko gwamna ko shugaban ƙasa Tinubu Bola yanzu da asama, ko wani ɗan majalisa ko wani sanata ko wani rep ko wani ciyaman ko wani kansala ko wani SA, dogo da guntu, in ma akwai gajere ko wani iri na dai, kakkalli wai dan yana hawan wata babban mota ta biliyoyi ko yana shiga katon gida ko yana cin abun da ya ga dama, ya kwanta cikin AC, ya yi tahiya cikin AC, ya zauna cikin AC. Ke kai ko kana samun gari kana dan jikawa gwate da yar suga, babu madara babu gyada, amma mahaddaci Qur'ani kake. Annabi ya ce kaga cewa wancan ya hika, annabi ya ce ka walakanta abin da ababba, ka girmama walakantaccen abu. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Ya ku uwayenmu masu albarka, idan kaddara ta cika da ke baki iya karatun Alkur'ani ba, baki san Alkur'ani ba, baki haddace komai cikin Alkur'ani ba, Allah ya yi miki albarka, Allah ya yi miki baya, ke ai hidiya, akwai maza akwai mata, kakki yadda ku tashi tutar babu, kakki yadda ku yi mi. Wallahi ko ana ha maza ha maza, i ƙoƙari ɗaya daga cikin ɗayan ke haddace Alkur'ani, ko ana ha maza ha mata, saboda ya ta kiyama duk yadda an kai tangal tangal sai ta ce umma hito, baba hito, anti babba taho, me bi ma anti babba taho, ya auta hito. Kuma sanadiyar ta Allah ya kai ki ya karrama ki ya mutunta ki, ke gami ke Allah bai kaddari ki da bakin ki ba, amma dai abun da ke haihuwa yayi gashi an yi miki gata saboda wannan abin da ki. To zaka iske wani gidan gaba ɗaya ba su damu da Alkur'ani ba. Kuma wallahi in kun kaɗo Alkur'ani da muhimmanci sai Allah ya sa maɗiyanku karatun da suka yi na Alkur'ani ya sa mai albarka. Yanzu wata in an ka ce a bada kuɗin wata bala'i aka yi da ita wa. Wata ɗiyan cewa suka kai da Allah su mallaman ga wai makarantar Allah aka matsawa. A makarantar Allah alarama in akwai ayar da ka san Allah ya aiko manzon da ya ce bai cin abinci, ya teɗe ta wa'azi bai cin abinci ba ne ita. Babu. Yanzu shi mallamin islamiyya bai cin to, bai ɗinka sutura, bai da mata, bai da ɗiya.
Wa ka ɗauka ɗawaine su? Bai san kasuwa ba, bai san gona ba, amma ya aje wata ya wata dama, amma yan kato ana su wallahi mallan ga ba san Allah ba, sai su matsa wai sai an ba da kuɗi. To haƙƙin kina sai ke kasa tarbiyya, ke ce a yi miki kuma ki ce baki ba da abin da za a ɗauka don a yi wata hidima. Amma makarantar boko kuka zuwa da kanku ku ku kai banki ma aka tura ki, in ki kai sai ki kai musu tela. Nan ko yaran sai ku basu mu ta kashe su kamar jakai. Wallahi baba ba bani ba, baba bai bani ba, ko da ni tashi baba ya yi bultun da su ya ta ya te, saboda Qur'ani ne. To ku yi ƙoƙari ƴaƴanku su iya Qur'ani don su zama muku gata ranar kiyama. Allah ya sa ƴaƴanku su zama muku gata ranar kiyama. Allah ya sa ƴaƴanku su zama muku gata ranar kiyama. Wa qala ar-rasulu inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Shi kuma ka'ida, duk wanda ya bar alqur'ani, duk wanda ya bar alqur'ani, komi ni'imar da yake ciki Allah zai hada shi da kuncin rayuwa, da kuncin rayuwa, rashin walwala, rashin nishadi, rashin jin daɗi, yawan baƙin ciki. Don haka wa man a'arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا.
Wa nahshuruhu
ونحشره يوم القيامة أعمى.
Qala rabbi.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wa la'adhabul akhirati ashaddu wa abqa.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Duk wadda ba ta karatun Alƙur'ani, ba ta aiki da Alƙur'ani, za ta tashi ranar kiyama makauniya. Ashe za a yi makahi da yawa. Allah, duk wadda a wurin ga da wadda a haraba wurin ga da wadda ka jin mu, ya Allah kakka tashe mu makahi ranar kiyama. Allah kakka tashe mu makahi ranar kiyama. Allah ce a gaya muku, wa man a'arada an zikiri, duk wanda ya kauda kai daga Alƙur'ani na, baki karatun Alƙur'ani, baki aiki da Alƙur'ani. In an ce miki Allah ya ce, ki ce ai ni ba sahabiya nike ba, ko ba sahabi nike ba, yan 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 da surutai naku irin na zamani. A'a, ke ban lada, ke yi asara, kuma ranar kiyama za a tashi makaho. Fa inna lahu ma'ishatan dankan. Allah ce nan ranar cikin rayuwar duniya zai yi rayuwa ta kunci, ta bakin ciki. Ga kuɗin, sai Allah ya haɗa ka da wata musiba, kuɗin ma su ƙi ciwa. Ba gani ba, ga mutum da kuɗi, ya tara kuɗi. Ni yanzu ni ta asibiti, likita ya auna ni, yana iya cewa Awal Adam, mala ana buƙatar kaɗan dinga cin kwai uku kullum da yan maltina guda da gwangwanin madara, saboda jikin na ɗan buƙatar. Kun dai gano. Wani kuma ya ta sai a ce a alaji, kaza kaka koma ci, kihi kaka koma ci, nama kaka koma ci, madara kaka koma sha, maltina ka bar sha. Ni zai ci? Sai a ce te yanzu ka dinga samun yan zogala, a nema kwabo kana ci, a nema ɗato kana ci. Ga kayan Allah ya hana mai. Ko kuma akwai ciwon suga, duk abu mai daɗi a ce bai ci ne. Ga kuɗin amma ba ciwa. Ma'ishatan dankan. Ko kuma a haɗa da wani bala'i, ga kuɗin a haɗa da ɗiya masu fitinannu, kullum cikin baƙin ciki. Ko a haɗa shi da mata hitinannu, ga kuɗin amma babu kwanciyar hankali gida. Babu kwanciyar hankali, babu kwanciyar hankali. Fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Kuma Allah ce hitinar da za mu ƙara mai ranar kiyama nan ta duniya ce cikin kunci da damuwa da matsaloli, amma ranar kiyama Allah ce kuma za mu tayar da shi makaho. Yanzu da Allah ko nan cikin taron gana mu aka ce mutum bai da ɗan jagora, in mun ka tashi ya tashi makaho, a'a zai ji daɗi? To bale tashin kiyama.
Ba ki karatu Alƙur'ani, ba ki aiki da Alƙur'ani, to ki rubuta ki kuma ya tafi kabari. Qala rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira. Qala kazalika atatka ayatuna fanasita. Haka ayoyinmu suka zo maka sai ki basu, kan manta su, ka ki aiki da su. Wa kazalika al-yawma tunsa. Haka za mu manta ka kana makaho, kuma cikin wuta za ka shiga kana makaho. Ga ƙunar wuta ana dugu-dugu cikin wuta, kuma ga mutum makaho. Ina daɗin rayuwa? Allah ce kuma duk wanda ka saba muna, wanda ya ƙi ayoyinmu ya yi ga dama, haka za mu yi masa ranar kiyama. Wa man a'rada an zikri, wa man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra. Alaramma, ba mu ayan nan biyu mu sa su sai mu kwannan.
خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Kuma suna madawwama cikin wannan bala'in da za su tahi da shi. Wannan abin da suka ɗauka na nauyin zunubai da bala'in da suka ɗauka. Kusan wallahi duk wanda a ɓarawo in bai tuba ba, duk abin da ka sata ranar kiyama ana tsaye hilin hisabi kana nan ɗauke da shi. Ana nan ɗauke da mi? Ke satar dala, ina ma'aikatan gwamnati, wallahi duk kuɗin da sun ka sata sai sun tahi da su saman kansu. Wanda ya sata akuya zai taya ta ne mai me, wallahi ya ɗauko, wallahi ko saci akuyan mutane, har mata na sata an kace, har mata. Wallahi duk wanda ta saci akuya ko ɗan bunsuru, na rance da Allah hilin kiyama sai ke ɗauko shi ga ke tallabo yana me, sai wacce ta ce la ga na akuya na, wallahi ashe ta barauniya ta yana me. Ke saci sane mutane, wallahi sai ke ɗauko ta, ta nemi ki bo bo. Ke ɗauki raƙumin mutum, wallahi sai ke ɗauko raƙumi. Bayan duk bala'in da ake ciki, ke kina nan ɗauke da raƙumi, bala'i saman bala'i. Khalidina fi. Wa sa'a lahum, Allah ce tir abun yayi muni a ce kina ɗauke da zunubai ranar kiyama. Zunubai yanzu ba a ganin su, ba lambobi na aka rubuta ba. To ranar kiyama zunubi za a mai sai nauyi, jiki za a mai sai nauyi a azama mutum. Wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla. Akwai aya guda bani.
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
To gaita ayar da za mu kwana ciki alaramma. Wa nufikha yawma yunfakhu fi sur. Allah ce ranar da za mu yi bushi, za mu ce ai bushi cikin ƙaho. Bushin da za a tashi, akwai bushi na mutuwa, akwai wanda in an yi za a tashi ne, sai a je a yi hisabi. Kuma wannan bushin kakki zaton irin usur ɗin kuta ta duniya da za a busa da coach ko? Coach aka ce mai arama? Ref? Auto ref. Yaka busawa na yan ƙwallo, in ka yi ba daidai ba sai hu, sai ka tsaya a ce penalty. Shi hakan nan. An gane wannan ko? Ko a ce ka yi wani laihi, a ce yan gidan ga su yi kaza ko su yi kaza. To ba irin wannan bushin ba ne. Shi wanda mala'ikin da an riƙe Israfilu yana nan riƙe da ƙahon, kuma na nan ya aza ga baki, jiran ɗaya kai Allah ya ce mai to bismillah. Haka ya aza shi yadda na riƙe haka yana nan riƙe da shi. To abin da zai faɗa, ya kai naman da kan lalace, ya gashin da ya hita daga jiki nai, ya jijiyar da ta lalace, ya ɓargon da ya koma ƙasa, ya ƙashin da ya lalace, ya kaza kaza, ya kaza, duk zai ambata. Sai ce Allah ya umarce ku ku tattaru, ku tattaro don ku tashi a tashin kiyama. Sai ka ga duk gashin da ki taɓa tun sanda aka haihe ki, duk gashin da aka ɗebe miki har zuwa kin mutu, sai ya dawo miki rannan. Rannan ke huta da maganin gashi, ba matsala. Gashi ko ni da annabiji sai na yi haka in ga inda zan bi. Bale ke ake ga gashi ya ƙasa ko? Ka za ki shiga aljanna lahiya lau, ba matsala. Allah ka samu aljanna, Allah ka samu aljanna. Yawma yunfaku fi suri wa nahshurul mujrimina. Allah ce za mu tara, za mu tayar da masu saɓan Allah, waɗanda ba su kula da Alƙur'ani, kullum cikin saɓan Allah suke. Yawma izin zurqa. Menene zurqa? Masu zurhin ido. Zurhin mi? Duk wanda ki tashi ranar kiyama ki ga ido ne ya shige can, Haka dai e samu jan cross, akwai matsala. Da ke tashi kiga mutum ido ne ya shige can yayi, kun san ko da mutum ya rashin lahiya ko ya samu wata matsala, idon zai shige sai wanga kashin ya hito haka. To masu laihi ranar kiyama ana tashi haka za su tashi, idon ya shige can nan ya hito haka. Yau mai izin zurƙa kenan, kuma idanu sun yi jajajir kuma sun shige can ciki. Haka Allah zai tayar da masu laifi ranar kiyama. Dan haka da ka kalli mutum tun kame a ta kana iya hukunci, ka ce wanga kan akwai matsala. Allah ka tayar da mu ba mu da matsala. Allah ka tayar da mu ba mu da matsala. Nan a ƙarshen abin da za mu iya cewa a wannan shekara, kuma nan za mu tsaya. Alaramma, in Allah ya ja numfashinmu da mu da 'yan uwa masu albarka, ya sa kuma baɗin bayan ya kai numfashinmu mu ne za mu zo mu yi wannan karatun. To ka dai zurƙa an ka tsaya ne na taho faɗa min ba sai na dibe ta ba, ya rage naka. Zurƙa an ka tsaya, zurƙa. Ina fatar an gane. Allah kai muna mawafaka, Allah ka sa mu rayuwar mu albarka. Allah abinda muka waɗa cikin wannan tun farko bi ga wata ta huwa yau, Allah duk abinda a daidai da gare ka ne ya Allah, kure daga gare ni ne daga shedan ya Allah, ka shafe shi a zukatan mutane. Allah ka sa mu wannan karatun albarka, Allah ka amfanar da al'umma da wannan karatun da muka yi. Alaramma da ya yi namijin ƙoƙari, Malam Aliyu da ka tawatsa abun ga ko'ina, da Prof Alaramma Uka, Alaramma Isa, Malam Bilal, duk na roƙi Allah da ku ya yi mana sakamako da aljanna. Ga wani alaramma nan naga ya shigo, Sheikh Abdulrahmanu Isa, ka riƙe fanni babba kai ma, ashe ba mance baitin ba ko? To Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Da haka yanzu za a karanto addu'o'in da aka zo da su, bayan haka sai mu yi addu'a ama. Na roƙi Allah duk wanda a wurin ga Allah ya raba shi da talauci, ya raba shi da tsiya. Allah sa baɗi ko ba mu za mu yi ba mu ga wurin ga cike da motoci, ko ba ki da mijin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram ya zal jalali wal ikram ya zal jalali wal ikram. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya ahad ya samad ya farad ya ahad ya samad ya farad ya ahad ya samad ya farad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, muna tawassuli da sunan kyakkyawa da sifofinka madaukaka. Allah, yadda muka taru nan daban-daban, Allah ka gan mu nan, ga mu mun cika wurin ga daban-daban. Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mata. Allah duk wadda a cikin kunci, Allah kamin Ramadan ga gushe, ya Allah ka jaye mata kuncin nan. Allah kamin Ramadan kare, Allah ka jaye mata kuncin nan. Allah wadda a cikin damuwa, Allah ka jaye mata damuwan nan. Allah wadda adda wata buƙata, Allah kamin Ramadan ya kare, Allah ka biya mata bukatan nan. Allah ka biya mata bukatan nan. Marasa lafiya cikin ku Allah ya ba su lafiya. Marasa lafiya cikin ku Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya Allah ya kare su. Masu lafiya Allah ya kare su. Allah ya shirya muku ƴaƴanku. Allah ya shirya muku ƴaƴanku. Allah ya shirya muku mazajenku. Allah ya shirya muku zuriyarku. Allah ya shirya muku zuriyarku. Allah ya gafarta ma mahaifanku. Allah ya gafarta ma mahaifanku. Allah ya azurta ku, ya azurta mazajenku. Allah ya azurta ku, ya azurta ƴaƴayenku. Allah duk wanda ƴaƴanta ƴan kasuwa na, Allah ya taimake su. Allah ya tsare musu kasuwancinsu. Allah ya sa mai albarka. Allah ka tsare musu kasuwancinsu. Allah ka sa mai albarka. Wayanda ɗiyanta ma'aikata na, Allah ka tsare su a wurin aikin su. Allah ka sa mu aikin su albarka. Allah ka sa mu aikin su albarka. Allah ka sa mu aikin su albarka. Allah ka kama hannayenmu zuwa ga abin da kake so. Allah ka riƙe hannayenmu zuwa ga abin da baka so. Allah kwabba da gudunmuwa ta sadaka, Allah ka biya mai bukatoci ne. Allah ka yi mai tukuci da aljanna. Allah ka yi mai tukulci da aljanna. Allah ka taimaki Allah ramman mu. Allah ramman mu ka taimake shi. Allah ramman Isa Allah ka taimake shi. Malam Bilalu Allah ka taimake shi. Ɗan agajin mu Allah ka taimake su. Agajin mu Allah ka taimake shi. Sautul Huda TV Allah ka taimake shi. Allah agaji ka taimake shi. Allah ƴan hizba ka taimake su. Amira da mataimaki Allah ka taimake su. Malaman mu Allah ka taimake su. Allah duk waɗanda da suka fito Gidajensu sun taho suna sauraron abin da za mu haɗi. Ya Allah, ka taimake su, ka taimaki ɗiyansu, ka taimaki 'ya'yansu, ka taimaki zuriyarsu, ka taimaki uwayensu, ka taimaki mazajensu ya Allah. Allah ka share muna hawaye na bakin ciki ya Allah. Allah ka haɗa mu da farin ciki ya Allah. Allah, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya ya Allah. Alhaji Ahmad, Allah ka ƙara taimaka ma rayuwarsa, Allah ka wa rayuwarsa albarka, Allah ka sa ma dukiyarsa albarka, ka wa iyalinsa albarka, ka wa zuriyarsa albarka. Allah ka ƙara ba shi lafiya, Allah ka ƙara ba shi lafiya, Allah ka ƙara ba shi lafiya. Allah, baban mu Furon Malam Sagir, Allah ka ƙara ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka yaye mai damuwa, Allah ka yaye mai damuwa, Allah ka sa wannan jinyar ta zan kafara gare shi, Allah ka ya sa wannan jinyar ta zan kafara gare shi ya Allah. Mutane sun yi ta ba mu sadakoki daban-daban, waɗanda muka iya tunowa da waɗanda ba mu iya tunowa ya Allah. Tun sanda aka fara wannan karatun tahowa yau, duk wadda ta ba da sadakarta ta ce a kawo, ya Allah ka san buƙatar ta, Allah ka biya mata, ka san matsalar ta, Allah ka kuranye mata. Allah ko ba da sadakar ta, Allah ka sa ta zan sanadiyar shigar ta aljanna, Allah ka za ta zan sanadiyar shigar ta aljanna. Allah, wasu har yanzu ba su ai ba su ɗinkin sallah ba ya Allah. Allah, ga Ramadan saura kaɗan ya Allah. Allah, duk wanda ba a gama ba, Allah yau zuwa gobe Allah ka sa a gama mata. Allah, yau zuwa gobe Allah ka sa a gama mata ya Allah. Allah, duk wanda bata riƙa ba, yau zuwa gobe Allah ka sa ta riƙa ya Allah. Allah, wanda i da gama abba ai ba, Allah ka sa a gama komi. Allah ya shirya muku mazajenku, Allah ya shirya muku ƴaƴanku, Allah ya mallaka muku mazajenku, Allah ya mallaka muku mazajenku, Allah ya mallaka muku mazajenku. Ku yi yadda kuka so da su, in kun ce ayi ayi, in kun ce a bari a bari, in ke ce tahi ya tahi, in ke ce dawo ya dawo, in kice tashi ya tashi, in kice zauna ya zauna, in kice ba ni ya ce gashi, in ya dawo kasuwa ya aje ya ce hajiya lisawa nawa kika so ki ɗauka, ba ni saura. Allah ya muku haka. Duk wadda adda matsala da mijinta Allah ya shirya ta, duk wadda adda damuwa da mijinta Allah ya shirya ta, duk wadda mijinta a gida haya Allah ya mallaka muku naku, duk wayanda a gida haya Allah ya mallaka muku naku, wayanda adda hili babu kuɗin gina Allah ka gine musu, wayanda sun gine ba ruhe ba Allah ka ruhe musu. Allah, wayanda babu hili babu gidan babu kuɗi, Allah ka kawo hilin, ka kawo a gine, ka gine, Allah ka shigar da su ya Allah. Allah ka yi mana wannan gaba ɗaya bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Akwai wani bawan Allah mahaifiyarsa ba ta lafiya, Allah ka ba ta lafiya, Allah ka ba ta lafiya, Allah ka ɗauke mata jinya, Allah ka sa jinya ta zan ka fara gare ta. Da duk yan uwa da ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Allah ƙwace mai addu'a Allah ka biya mai bukatoci ne. Allah, yadda ka gwada mana ƙarshen wannan Ramadan, mun fara wannan karatun zuwa tahowa yau, ya Allah ka kaddari muna da rabon shekaru masu hiye da yawa, masu yawa na Ramadan ya Allah. Allah cikin albarka, Allah cikin ƙoshin lahiya da abin da lahiya ka buƙata. Allah, halin da muke ciki Allah ka canza mana shiya, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka yi mana tukuici da aljanna, Allah ka nisantar da mu daga wuta bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء دينك يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وجميع عباداتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة. اللهم أعد علينا رمضان أعواما مديدة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا بتلاوة قرآنك آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا إماما ونورا وهدى، واجعله لنا إماما ونورا وهدى. اللهم ارزقنا رزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت والراحة والعفو عند الحساب. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك العلى من الجنة، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار. اللهم لا تخزنا يوم القيامة. اللهم لا تخزنا يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم نقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله لا إله إلا الله الأكبر الأكبر. لا إله إلا الله الواحد القهار الأكبر الأكبر. يا من فدم الجبابرة والمتكبرين. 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 اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم عليك بأعدائنا وأعداء ديننا وأعداء ديننا. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المن والفضل يا ذا المن والفضل. لا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.